Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan shiri wanda na ƙungiyoyi da addinai, wanda muke tattaunawa game da ƙungiyoyi da addinai waɗanda suke wannan zamani da kuma wanda watakila babu su amma har yanzu akwai tasirinsu. A wannan zama insha Allahu za mu yi tattauna game da Shi'atu Zaidiyya, wato Shi'a Zaidiyya. Shi'a Zaidiyya ƙungiya ce ta Shi'a wacce take dangantuwa zuwa ga Zaid ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin Shi'a, kuma ana lissafa ta a cikin ƙungiya wacce kusan tafi kusanci ga Ahlus Sunna, har ma wasu sukan kira ta da Ahlus Sunnan Shi'a ko kuma kira su da Shi'ar Ahlus Sunna. Suna kunshe da aƙidu waɗanda kusan zaka iya cewa kusan sun fi ɗan sassauci in ka kwatanta su da sauran aƙidu na Shi'a, domin ba sa ganin kafircin Abubakar da Umar, hasali ma suna maganin sahihancin shugabancin su da ma Uthman. Suna kuma kawai dai abin da suke gani shine dai suna ganin cewa dai shi Aliyu ya fi su falala, amma suna ganin halaccin khalifancin su, suna ganin sahihancin khalifancin su da Abubakar da Umar da Uthman. Suna kuma ganin cewa wanda abin da yasa suke ganin halaccin hakan shine suna ganin cewa ai ya halatta ya zamanto wanda aka fi falala ya zamanto shugaba tare da samar wanda ya fi shi falala. Daga baya dai ya zamanto dai ƙungiyar dai ta dai dan karkace, ya zamanto ta karkace in banda wasu 'yan tsirari daga cikin su sakamakon guguwar Shi'ar Iran, wanda da yawa daga cikin su sai zamanto yanzu da yawa daga cikin su akwai waɗanda sunan Zaidiya suke yafawa dai, amma kuma dai akwai amma kuma sun runguma aƙidun Shi'a Imamiyya ko kuma Ithna Ashariya. Waɗannan su ake kira da Azzaidiya. Azzaidiya jigajigansu za mu iya cewa kusan suna koma ne zuwa ga Zaid ibn Ali ibn Hussein, wanda shine kusan babban wanda ya kafa wannan ƙungiya. Shi wannan Zaid ibn Ali ibn Hussein ɗin an haife shi ne shekara ta 80 na hijira, sannan kuma ɗa ne ga Aliyu Zainul Abidin. Zainul Abidin shine imami na huɗu a cikin jerin a'imma na Ithna Ashariya da suke da su, shine imami na huɗu. Sannan kuma shi Zaid ɗin nan dan Aliyu ɗin nan kani ne ga Al-Baqir. Al-Baqir kuma shine limami na biyar a cikin jerin a'imma waɗanda suke abin la'akari a wurin Shi'a. Shi wannan Zaid ibn Ali ibn Hussein ɗin nan ana yayi magana a yayi karatu a wurin wannan ɗinsa, wurin babansa, sannan kuma haka nan kuma ya yawon karatu. Akwai masu ganin cewa ya mai har ya haɗu ma da Wasil ibn Ata, shugaban Mu'tazila, ya mai karatu a wurinsa, wanda watakila a nan ne ma ya ma samu ya zamanto ya ma ɗan kwaso wasu aƙidun Mu'tazila, wanda ya zamanto aƙidar Zaidiya a yau zaka ga akwai burbushi da kuma wasu al'amura na abubuwa na su na al-Mu'tazila din. Duk da cewa akwai masu inkarin haka, akwai masu ganin cewa ba su haɗu ba dai, amma kuma dai duk da haka dai akwai dai burbushi dai, akwai kuma alamu kuma na kuma cewa kuma na kasancewar akwai mu'tazilanci a cikin ƙungiyar tasu. Ana faɗin cewa ya haɗu da Abu Hanifa. Abu Hanifa limamin nan na fiqihu sananne wanda yake jagoran mazhabar Hanafiya, kuma ya haɗu da shi. To shi yasa kuma ya zamanto ma Zaidiya a ɓangaren fiqihu kusan zaka iya cewa kusan sun fi kusanci ma da mazhabar Abu Hanifa a wajen abin da ya shafi hukunce-hukunce da ibada da fiqihu, kusan marabarsu da Hanafiya kusan kaɗan ne. Zaid ibn Ali ya yi wa Hisham ibn Abdul Malik, ɗaya daga cikin khulafa ɗin daular Umayya, tawaye. Hisham ibn Abdul Malik shine khalifa na 10 a cikin jerin khulafa ɗin Bani Umayya, kuma shine kuma kusan kamar khalifa na ƙarshe wanda aka yi shi mai ƙarfi a lokacin. Ya yi mai tawaye, sannan kuma ana faɗin cewa ya mai ne ba wai don shugabanci ba, sai don kawai watakila saboda yana ganin ana yin ba daidai ba, ana yin zalunci haka dai, wanda hakan ta sa to kuma sai ya zamanto ya mai tawaye. A wannan lokacin ana magana cewa kusan wajen sama da wajen mutane 15,000 sun kasance suna tare da shi a cikin mutanen Kufa. Daga baya kuma suka tambayi ra'ayinsa akan me zai faɗa game da Abubakar da Umar, shi kuma sai faɗi alheri a kansu, yake cewa shi bai samu labari daga wurin kakanninsa ba kan cewa suna tsine musu, suna kuma ganin cewa ba musulmi ba ne ba. Wannan dalilin ne yasa su kuma suka kuma rabu da shi, ya zamanto sauran mutum 500 ne suka rage a tare da shi. Hakan ta sa ma har ma ke ma kiransu ma yake ce musu rafattumuni rafattumuni, wato kun ƙi ni, kun ƙi ni. Dalilin wannan ne ma ya zamanto masu Shi'a Ithna Ashariya ake kiransu da Ar-Rafida, dalilin wannan kisa, ma'ana waɗanda suka ƙi Abubakar da Umar ko kuma suka ƙi Zaidu ibn Ali saboda yaƙi Abubakar da Umar, saboda yaƙi barranta daga Abubakar da Umar. Haka nan dai da shi da wannan rundunar su 500 suka tunkari rundunar Hisham ibn Abdul Malik a wannan fafatawan ne kuma ya zamanto an maharbe shi da wata kifiya a nan goshinsa, hakan ya sa ya mutu a wannan yaƙin shekara ta 122. 122.
Daga baya kuma sai zamanto ɗansa wanda ake kira da Yahya, shi ma kuma sai ya ɗauki ragamar wannan gwagwarmaya, wanda daman da shi aka yaƙin, sai dai kuma ya guduwa a lokacin, ya iya guduwa ya tafi yankin Khurasan. Khurasan a yau shine abin da ya shafi Afghanistan da kuma wasu sassa waɗanda suke kewayen Afghanistan. A lokacin sai ya tafi can shi Yahya ibn Zaid ɗin, ya kuma sake kuma ƙoƙarin shiri domin ya tunkari Bani Umayya, Umayyin, ya kuma shiga yaƙi da su har ashe aka dai kashe shi, shi ma dai a shekara ta 125. Bayan an kashe Yahya ibn Zaid, sai ya zamanto kuma shi an kamar irin an fawwala lamarin jagorancin wannan tafiya zuwa ga Muhammad da kuma Ibrahim. Waɗannan mutane biyu ‘'ya'ya ne ga Abdullah ibn al-Hasan ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, ma'ana babansu kenan, jika ne ga Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, baban waɗannan Muhammad da kuma Ibrahim. Muhammad ibn Abdullah shine ɗayan kenan, Muhammad ibn Abdullah ibn al-Hasan ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, shi ya zamanto shine kamar irin wanda ya gaji Yahya ibn Zaid. Ana mai laƙabi da Annafsu Zakiyya. An haife shi a garin Madina, kuma ya kasance mutum ne mai ilimi kamar yadda malamai suke faɗa, kuma akwai jarumta a tare da shi, akwai kuma yana kuma da kyauta da kuma wasu siffofi dai masu kyau. Lokacin da daular Bani Umayya ya zamanto ta fara sakwarkwacewa a garin Sham, wasu mazaje daga cikin Banu Hashim suka yi ittifaki a Madina akan yi masa mubaya'a sirran. Wasu a cikin su ma akwai ma Banu Abbas. Me yasa? Saboda ga wanda ya san tarihi zai san cewa daular Abbasiyya sanda ta tashi kafuwa a lokacin, daga cikin strategy din da suka ɗauka shine a lokacin sun ki bayyana zuwa za a yi wa mubaya'a a lokacin idan an kifar da daular Umayya. Abin da suke faɗa kawai shine muna kira zuwa ga yi wa ɗaya daga cikin Ahlul Baiti mubaya'a wanda Ahlul Baiti suka so, shine suke kira da ar-ridha min Ahlul Bait. Sun koya darasi ne daga abubuwan da suka faru a baya na tawayen da ko kuma kace boren da wasansu suka dinga, wanda galibin su duk daga zuriyar Ali ibn Abi Talib ne. To sai kasance kuma sun yi haka a ƙoƙari kamar irin na mabar da kama, ta yadda watakila ko da an kama wasu kafin abin ya nuna, to kuma kaga ma ba za a iya sanin zuwa ma wa ake kira ba. Sannan ma kuma wannan ma kuma zai ƙara haɗa kan su masoya Ahlul Bait din, tunda galibi waɗanda suke supporting ɗinsu yawancin su sun fi goyon bayan 'yan gidan Aliyu ne ba 'yan gidan Abbas ba. Yayin da idan suka ce su za su su 'yan gidan Abbas suka fito a fili suka nuna kansu, to kuma kaga zai zama to ba za su samu goyon baya sosai ba. Waɗannan dalilan da ma wasu dalilai wanda yake karanta tarihi zai gani. To a wannan lokacin ne tunda ba a faɗi waye za a yi wannan ba, to sai zama to kuma wasu sun mai mubaya, wasu ma sun ma kasance ma ba sa ma tantama ma akan cewa shine ma mahadin gaba ɗaya, shine mahadi wanda manzo Allah ya faɗa cewa zai bayyana a ma ƙarshen wannan. Lokacin da ya zama to an kifar da daular Bani Umayya, daular Bani Abbas, daular Abbasiyyin ta kafi kenan, da shi da ɗan uwansa Ibrahim suka jinkirta, ba su je sun samu Abu Abbas Saffah ba sun mai mubaya'a da shi. Daga baya kuma bayan ya mutu kuma ba su je sun samu Abu Ja'far al-Mansur ba, wanda shine khalifa na biyu a daular Abbasiyya. Hakan yasa sai Abu Ja'far al-Mansur ya neme su ya kama su, tunda yana kamar wanda hakan yana nuni kenan kamar cewa ba su yarda da shugabancinsa ba, suna kuma shirya kuma kamar tawaye kenan da kuma ballewa daga daularsa. Wanda hakan ya nemi ya kama su, su kuma sai suka gudu suka buya a cikin ƙauyukan Madina. A rashin sanin rashin kama cin nasarar kama su ɗin, to sai kama mahaifinsu, shine wannan kenan, shine Al-Hasan ɗin da afwan Abdullah ɗin kenan, Abdullah ibn Al-Hasan. Da ya kama su, ya kama shi da shi da wasu mutane 12 daga cikin ƴan uwansu. Dalilan ya kulle su a cikin gidan kurkuku tsawon shekara 7, wanda a ciki suka mutu. Sanin labarin mutuwar babansa shi Muhammad ɗin da ya sai ya fito yana mai bore, yana tawaye, a tare da shi akwai mutum 250, ya kuma kama, ya samu ya ma iya cin nasara, ya kama gwamnan garin Madina, ya zama to kamar ya mamaye garin Madina kenan. Yan garin kuma suka mai mubaya'a da khilafa. Sannan kuma ya kuma aika dan uwansa Ibrahim zuwa garin Basra wanda yake Iraki, wanda a can ya ma iya cin nasara, sannan kuma ya kuma kama wasu yankuna nan Ahwaz. Ahwaz yanzu yana nan a nan Iran, da kuma Faris, da ma Faris ita ce Iran a yau kenan gaba ɗaya, ya mamaye waɗannan wurin. Haka nan kuma shi Ibrahim ɗin sai ya aika Al-Hassan ibn Muawiya zuwa garin Makka, ya je ya mallake ta, sannan kuma ya kuma aika gwamna zuwa garin Yaman, inda nan ma kuma ya je ya mallake wannan garin, wannan ƙasar. Daga baya kuma hakan ta sa wannan abun sai Al-Mansur ya motsa domin ya ga cewa ya mayake shi, inda ya aika mai wani da ake kira Isa ibn Musa, wanda ɗan uwansa ne kuma shine a lokacin yarima mai jiran gado, ya aika mai da runduna kusan wajen mutum 4,000, inda aka je aka yaƙi sosai a bakin ƙofar Madina. Ƙarshe daga baya dai suka dai watse dai, aka yi nasara dai a dai kan shi Muhammad Annafsu Zakiya kenan. Ibrahim shi ma a lokacin shi ma kuma kusan saura kiris ya gama mamaye Ya mamaye garin Iraki. To sai dai kuma bai iya cin nasara ba, kuma shi ma ɗin aka kashe shi. Bayan kashe shi, to akwai wani ɗan uwansa, wani kaninsa, wani Idris, shine a lokacin ya ma iya guduwa ya tsira, ya tafi can yankin Maghrib, wajejen Morocco kenan. Ya je can, ya je ya kafa daular su da ake kira da Al'adarisa. Al'ayi halle, bayan an kashe waɗannan, to sai zamanto kuma Isa da kuma Al-Husain, ‘'ya'yan Zaid ibn Ali kenan, waɗanda su ne kamar ƙanne kenan ga Yahya kenan wanda aka kashe a karan farko, sai wato sun kasance kenan a tare da shi wannan, sun kasance a tare da shi Zaid Nafsu Zakiya ɗin, kuma sun kasance kamar irin malamai ne haka na fiqihun su Zaidiya ɗin. Kuma kamar yadda ake faɗa game da su shine shi Ahmad ibn Isa ɗin ibn Zaid, akwai ɗansa Ahmad, afwan, akwai ɗan shi Isa ɗin shine Ahmad ibn Isa, ya kasance ɗaya daga cikin malaman Zaidiya. Kuma shi ma ɗin yana ma da aƙidar cewa Ali ibn Abi Talib masumi ne shi kaɗai, ba tare da sauran, shi kaɗai a cikin al'umma, ma'ana dukkanin al'umma shi kaɗai ne masumi haka ne. Waɗannan kusan su ne za a iya cewa kusan su ne manya-manyan malaman, ko kuma ka ce waɗannan Zaidiya. Akwai wasu daga cikin fitattu waɗanda kusan za a iya cewa bayan waɗannan sun bayyana a lokacin, shine akwai wani da ake kira da Alqasim, wanda ake mai laƙabi da Arrasi ibn Ibrahim. Alqasim al-mulaqab bir Rasi ibn Ibrahim, wanda ake mai laƙabi da Arrasi ibn Ibrahim. Shi ɗin ya kasance yana ɗaya daga cikin manyan malaman Zaidiya, kuma har ma ya zamanto ma yana ma da ƙungiya ma wacce aka samu wata ƙungiya a cikin Zaidiya waɗanda ake kiranta da Alqasimiyya. Ya rasu shekara ta 242. Ahmad ibn Isa, na manta ban yi magana akan, ban faɗi wannan ba. Ahmad ibn Isa ibn Zaid, wanda yake jika kenan ga wanda ya kafa Zaidiyar kenan, ya zauna a Iraki, kuma sannan kuma ya yi ɗalibta a hannun ɗaliban Abu Hanifa, kuma ya bunƙasa wannan mazhaba ta Zaidiya, ya kuma sa mata, ya kuma kawo mata ci gaba sosai. Haka nan kuma daga cikinsu kuma jigajigansu kuma akwai wani da ake kira Alhadi ila al-Haq, wanda jika ne ga shi wannan Alqasim ɗin. Alhadi ila al-Haq, sunan shi Yahya ibn al-Husayn ibn al-Qasim. Ya rasu shekara ta 288. Ya zamanto ya sami imama, an ba shi imama a nan garin Yaman, kuma shi ne kusan za ka iya kusan shi ya jagoranci yakar Alkaramita. Alkaramita waɗanda muka yi da su, muka yi maganar su a baya cewa sun mallaki garin Yaman. To waɗanda suka yaƙi Alkaramita a lokacin amma suka ba iya karya daular su, to akwai waɗannan, akwai wannan shi Alhadi ila al-Haq ɗin, shi wannan Alhadi ila al-Haq ɗin, wanda a lokacin ya ma yaƙe su, sannan kuma ya kuma kafa musu daula a nan garin Yaman ɗin. A sakamakon haka kuma sai zamanto an samu ƙungiya a nan Yaman ɗin, Zaidiyar Yaman, a lokacin sa ake kiransu da Alhadawiyya, waɗanda Zaidiya ne waɗanda suka fi bazuwa a nan Yaman da kuma yankin Hijaz. Haka nan kuma a nan wasu garuruwa nan wajejen su Iran haka, da kuma wani da kuma wurin Jilan. Jilan wuri ne haka wuraren su Iraki a nan wuraren. Ɗaya daga cikin wani ya sake bayyana, ana kiran shi da Abu Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Al-Hasan ibn Zaid ibn Umar ibn Al-Husayn ibn Ali radiyallahu anhu. Ana mai laƙabi da An-Nasirul Kabir. Ya rasu shekara ta 304 shi ɗin kuma, sannan kuma ya zo ya zamanto kuma kamar irin ya kuma ƙara maraya Zaidiya a wurin. A taƙaice dai Zaidiya da kusan dai za dai ka ga dai sun dai bazu dai sosai, sun kuma wannan sun zamanto kuma sun yaɗu sosai. Daga baya kuma sun ci gaba da kasancewa a haka har sai lokacin da sun ci gaba kuma suna da ƙarfi sosai a nan Yaman, domin sun samu karɓuwa sosai a Yaman, saboda daman can Yaman ita tun fil azal dama a tarihi daman can lokacin da ya zamanto an samu saɓani tsakanin Aliyu da Muawiya, to kuma tun a wancan lokacin to daman su sun mafi goyon bayan Aliyu ne. Shi yasa ko lokacin da Al-Hussein yake so ya yi tawaye, a lokacin yake so ya fita, ya fita a lokacin ya yaƙi wannan lokacin da yake ƙoƙarin ya ga cewa ya fita zuwa Iraki, Abdullahi ibn Abbas a lokacin daga cikin shawarwarin da ya bashi shine ya tafi nan Yaman, domin yana ganin cewa Yaman akwai masoya babansa za su taimake shi, kuma sun mafi tabbas akan mutanen Iraki. Shine dai kusan wannan dai. Kuma a kusan wajen ƙarni na uku, kamar yadda na faɗa, sun kafa daular su ta farko a nan Yaman bayan sun yi nasarar karya ƙungiyar Alkaramita da take reshe na ƙungiyar Ismailiyya, wanda mun yi magana a kansa a baya kenan. Shi ƙarƙashin wannan Alhadi ila Alhaq ɗin haka dai. Daga baya ya zamanto yankin bayan an ta samun dauloli, daga baya ya zamanto ya shiga hannun daular Usmaniya, shekara ya shiga hannun daular Usmaniya. Daular Usmaniya kuma ta ci gaba da gudanar da yankin har zuwa yaƙin duniya na ɗaya 1918, wanda a lokacin sai zamanto bayan ta rushe, sai wani mutumi daga cikinsu, daga cikin Zaidi, ana kiran shi da Yahya bin Hamiduddin Ya kafa daular Mutawakkiliya. Daula ce wacce ya kafa ta tun daga 1918 har zuwa 1962. A tsawon wannan lokacin wannan daula kusan ta mulki Yaman ne irin mulki da zaka yi kiran shi kamar irin wani mulki na kamar wani ɗagutanci haka za a ce, ɗagutanci da kuma wani kama karya, saboda yana tafiya da akan matsayin cewa kamar irin Allah ne ya naɗa shi a bayan ƙasa. Da haka to kuma kusan kamar irin kowa kenan yana ƙarƙashin tasarrufinsa, kuma ba wanda kuma yake da inci ko kuma yake da wani haƙƙi wanda za a ce nasa. Har ma kuma da yake tunda Yaman a lokacin ƙasa ce wacce take can gefen duniya, can gefen wannan yankin, ga duwatsu ga wannan, to sai zamanto ma yana ma yaƙar karatu a wurin, saboda yana ganin cewa idan aka yi karatu to kuma wataƙila za a iya samun wayewa, kuma sannan ma kuma za kuma iya kuma ƙalubalanta sa, musamman ma a lokacin ma guguwar kasancewar tura mulkin mallaka sun mamaye wannan wurin, kuma kaga an samu fikirar yanci, fikirar dimokuraɗiyya, fikirar yancin adam da dai wannan abun, wanda kaga idan wannan fikirar ta shigo to kuma wani kama karya ma ba mutum bai zai iya yi ba. To sai zamanto kamar ya kulle ƙasar, irin ma ba kasafai ya fiye son a shiga a dinga shiga ana fice daga ƙasar ba, gudun kada irin wasu tunane-tunane su ma shigo ƙasar wanda za su iya kame barazana. Ya kuma shiga kuma ya kuma farlanta mutanensa wani irin kallo da suke mai, ya zamanto ma har ma irin tunda lokacin ma rediyo tana farko farkon shigowar ta, amma babu ita a Yaman din, yadda labaran tarihi suke nuna dama sai ya ɗauko rediyo sai ya da sautin wani sai ya kunna, dama ya tara mutanensa a fada, sai ya kunna sai sautin ya dinga bayyana, shi kuma yana kuma cikin fada a matsayin kamar wahayi ake mai, su kuma suna kuma zaune, kuma su kuma suna kuma ƙara, su kuma suna kuma ƙara rikicewa kan cewa gashi nan ma yana ma magana da Allah, tunda mu duk ba a san wannan ba. Haka nan kuma akwai sanda ya yi ittifaki da ma wani haka ya zo ya saka wani irin rigar bullet proof, tunda su ba su sani ba shi ya sani kawai haka, irin kuma sai ya sa irin wani sai harbe shi a wurin, kuma kawai sai aka ga bullet gashi ya harbe shi amma ko bai mai komai ba. To nan kuma sai ta sa kuma wannan ya ƙara rudar yan Yaman din a lokacin ake mai kallon ma kamar wani ubangiji ubangiji haka a wannan lokacin. Amma dai daga baya abun ma bai dore a haka ba, saboda a lokacin guguwar sauyi ta kaɗa a wannan yanki na Laraba, ana ta maganar kifar da masarautu da kuma aƙidar alƙawmiyar Arabiya da kuma aƙidar gurguzu, wanda a lokacin su ne kusan suke tashi suke yayi. Kuma an samu wasu 'yan tsirari waɗanda irin suka dawo daga Masar, daga Masar a matsayin sun je karatu sun dawo, suna kuma ɗauke da ire-iren waɗannan tunanin. Hakan ya sa to kuma kaga dole ya zamanto an samu wani juyin juya hali a lokacin a 1962 bayan ya mutu kenan. Yana mutuwa ɗansa da ya hau kuma sai zamanto kuma an samu wani dama an fara shirin, daman babban soja na wanda yake na wannan daular tasa almutawakkiliya din, dama yana ma fara, dama ya fara ya nisa wajen shirye-shiryen fara wani bore da za a yi wanda za a zo za a ma soke sarautar a koma tsarin jamhuriya. To sai dai sai mutu a wannan lokacin. Yana mutuwa a wannan lokacin ɗansa da ya hau kuma kawai sai aka yi elanin, aka shelanta wannan boran, wanda daga nan aka zo aka shiga wani yaƙi mai zafi a lokacin tsakanin magoya bayan jamhuriya da kuma magoya bayan ci gaba da tsari na imama na sarauta. A wannan lokacin ƙasashe na Laraba irin su Saudiya a lokacin sai ta mara shi tsarin imamar baya, saboda kamar barazana ce a gare ta, tunda idan ya zama to har an kifar da wannan aka jamhuriya, to kuma kaga ita ma nan jamhuriya za ta matso nan inda take, musamman ma a lokacin ma idan muka ma san cewa su waɗanda suke yakar tsarin jamhuriyar sun tasirantu da fikirar Jamal Abdul Nasir, kuma Jamal Abdul Nasir ne a lokacin yake mara musu baya, wanda kuma a lokacin Jamal Abdul Nasir yana faɗa da irin ƙasashen da ake sarauta, sannan musamman ma ita kuma kanta Saudiya din a wancan lokacin. Hakan sai zama yaƙin, sai ya zama to kamar an samu yaƙin basasa mai zafi tsakanin su. A ƙarshe dai yaƙin dai haka dai su dai wannan ɓangare na 'yan jamhuriya dai suka yi nasara a wannan lokacin. Ya zamanto su 'yan Zaidiya a lokacin duk sun ma bar siyasa masu kuma koma gefe, kawai dai makarantu ne da su da kuma suna kuma ɗan karantarwa, amma kuma ba sa kuma tsarin siyasa. Haka suka yi ta kasancewa tukunna har sai daga baya baya bayyanar wani mutumi da ake kira da Badruddin al-Houthi. Badruddin al-Houthi malamin Zaidiya ne da ya tashi tsaye wajen ƙoƙarin kafa cibiyoyi da makarantun koyar da mazhabarsa, bayan ya fuskanci cewa mazhabar tasa tana fuskantar barazanar ɓacewa sakamakon yaɗuwar da'awar sunna a arewacin Yaman. Mun san cewa daga bayan 1970 an samu abin da ake kira da as-sahwa, as-sahwatul islamiyya, wato kamar farkawar duniya daga zuwa ga musulunci. Domin a baya mun sha faɗan cewa lokacin abin da ya kama tun daga wajen 1940s zuwa ko kuma kace 50s ma haka dai, ko ma 40s din, 40s, 50s, 60s, 70s, a wannan lokacin kusan zaka iya cewa kusan kamar irin wata jahiliya jahiliya ake a lokacin, inda ba yaƙar addinin ma to za ma kama ga addinin ma ba shi da wani muhimmanci ko daraja a nan wurin, kowa mutane ma ba su damu da shi ba. Inda kuma ake kuma yaƙar sa ma to kuma zaka ga ƙaramin abu ma ya ma isa ma ya jefa mutum ma cikin kurkuku wanda watakila ma har abada ba zai fito ba. To a lokacin 1970s, a lokacin guguwar canji ta kaɗa, a lokacin guguwar sahwa ta kaɗa, to sai zamanto kuma ita sahwa ɗin kuma kusan mafi aksarin Mutane sahawa ɗin, ko kuma ka ce aƙidar sahawa ɗin shine aƙidar sunna, wanda ta bazu sosai a nan Yaman. Ya zamanto da yawa daga cikin Zaidiyar Yaman sun dinga shiga aƙida, sun dinga shiga abin da za ka yi, sun dinga shiga, me zan ce ne, sun dinga shiga sunna, suna ya zamanto Zaidiyar sai zagonyewa take, tana raguwa. Hakan ta sa shi wani Badruddin al-Houthi ɗin ya ga cewa ya ga ya kamata a kafa cibiyoyi domin ya zamanto ana karanta da mazhabar Zaidiya, ta yadda zai zamanto an bawa wannan mazhaba ta kariya da kuma wannan ƙungiyar ta kariya daga bacewa. Badruddin al-Houthi ya fara aikin kenan, kuma sai aka samu juyin juya halin Iran 1979, wanda hakan ta sa ya tasirantu da wannan juyin juya halin sosai, saboda kasancewar kamar ya ɗan sosa musu abin da ya daɗe yana musu kaikayi na gushewar daular imama, tunda kaga shi Iran wani mutum ne wanda yake malami ne na addinin shi an ci shine Khomeini a lokacin, shine kusan kamar jagora na ma daular, kuma yana mulki ne da sunan imam, imam kuma shi kuma wakili ne na Allah a bayan ƙasa. A taƙaice dai kaga shi ɗin wanda yake mulkin alfaqihu ɗin kenan, shine wilayatul faqih, alfaqihin kenan, wanda yake wakili ga imam, kamar wakilin Allah ne a bayan ƙasa. To irin wannan kuma sai zamanto ya sa wa shi Badruddin sha'awa, sannan kuma ya kuma birge shi sosai, inda ma ya mai ƙoƙarin ya ga cewa ita ma Yaman an da wannan tsarin, musamman ma idan muka san cewa shekara 1000 ko kuma ka ce kafin lokacin tsarin ƙasar Yaman ta daɗe a lokacin ƙarƙashin wannan tsari. Hakan ta sa an ma ya hijira ma zuwa Iran da shi da ɗansa Al-Hussein, wanda daga baya suka dawo Yaman ɗauke da wasu aƙidu da suka saba da na Zaidiya. Wanda hakan ya ta sa wasu daga cikin malaman Zaidiya ɗin suka nesanta daga gare shi, tunda ya zo da aƙidu ne na Shi'a Imamiyya, wanda ita Zaidiya ɗin bata san wannan aƙidun ba. Haka dai a kuma 1990s kuma ɗansa Hussein ya sake koma Iran ɗin, inda ya yi wani karatunsa a can. Haka nan Iran da ya ta dai shigo ta shiga bawa jama'arsa tallafin karatu a Iran da Lebanon, wanda hakan ya sanya jigajiganta suka koma kan tafarkin Shi'a Imamiyya a aikace, duk da cewa suna da awar cewa har yanzu su suna kan Zaidiya. Wannan shine. Dan haka a yau zaka iya cewa kusan jigajigan ƙungiyar Al-Houthi wanda ake jin sa a nan Yaman, za a iya cewa kusan a zahirin su a suna dai suna Zaidiya ne, amma dai manyan su gaskiya duk suna kan Ithna Ashariya ne. Zaka ga suna tsine wasu sahabbai, suna zagin sahabbai, suna kafarta su, suna kuma yin wasu abubuwa wanda imamiyya ne suke. Mai janyo haka shine tasirantar da suke da Iran da kuma alaƙa da Iran ta take da su, tunda ita Iran a ƙa'ida Ithna Ashariya duk kafirta su suke asali. Ithna Ashariya duk suna kafirta sauran ƙungiyoyin Shi'a irin su Zaidiya da irin su Nusairiya da sauransu. Amma da yake tunda yanzu duniya yanzu an zo wani yanayi ne wanda ita Shi'a din a lokacin Iran din take ƙoƙarin, ko kuma kace Shi'a Imamiyya a daular Iran suke ƙoƙarin su ga sun bunƙasa a duniya gaba ɗaya, duniyar musulmai. To shine suke ta ƙoƙarin su ga cewa sun tattaro dukkanin ƙungiyoyin Shi'a sun sa su a ƙarƙashin su. Idan suka sa su a ƙarƙashin su ya zamanto sai ya zamanto to kuma wannan sun zamanto kamar wakilan sa inda suke. Musamman ma idan muka san cewa a Yaman asali babu Shi'a Ithna Ashariya. To da inda babu Shi'a Ithna Ashariya, to kuma ƙoƙari suke su janyo waɗanda wataƙila za su iya musu aiki, za su iya zamanto wakilansu. Wanda yau da gobe sakamakon tasirin ƙarfi da kuma tasirin kuɗi da wannan, to sai kaga mutum ya juye ya zama yana neman ya zama shi ma Ithna Ashariya. Hakan aka yi. Wannan shi Badruddin al-Houthi ɗin ya je can, da ya dawo sai ya dawo 92, ya dawo nan Yaman, ya zo ya assasa wata ƙungiya da ake kiranta da Shababul Mu'min bisa jagorancin mahaifin nasa. Daga 1996 kuma sai ya canza mata suna zuwa ga Ansarullah. A kuma wannan lokacin gwamnatin Yaman ƙarƙashin Ali Abdullah Saleh ta karkata akalarta daga ƙarfafa 'yan Ahlus Sunna da kawar da kai gare su zuwa ga ƙarfafar 'yan Zaidiya da ba su goyon baya. Domin a lokacin shi Abdullah Saleh, wanda shine shugaban, Ali Abdullah Saleh shine shugaban ƙasar Yaman, yana da wata siyasa a wancan lokacin. Shi kusan yana ɗaya daga cikin makiran shugabannin ƙasashen Laraba da aka yi. Kasancewar Yaman gari ne na ƙasa ce ta ƙabilu da kuma wannan, to mulkin ta yana da wahala. To wanda kaga ya daɗe yana kan mulki, to kuma gaskiya ba ƙaramin jinjina mai zaka yi ba, saboda mutum ne wanda yake wannan. To shi a lokacin sai zamanto yana amfani ne da sunna da kuma wannan. Idan wani lokacin sai ya karkata ga sunna, ya ƙarfafa su, su yi ƙarfi, su yi ƙarfi, ya zamanto sun bazu sosai. In kuma ya ga kuma cewa kuma ƙarfin su ya wuce kamar abin da ya kamata ya wuce, saboda za su iya zamanto mai barazana, to kuma sai ya karkata, sai ya basu kuma ya kuma ƙarfafa Zaidiya nan kuma su ma sai ya ƙara ƙarfafa musu, ya ƙara musu kaifi, ya ƙara musu kaifi, ya zamanto dai an dai samu balance. Wani mulki yake wanda baya so ya kasance an samu rinjaye tsakanin waɗannan ƙungiyoyi biyun. Ƙungiyoyi biyun dukkan su kamata a ci duk ƙarfin su ɗaya. To shine shi siyasar da shi yasa wasu suke kiran shi da suke mai lakabi da wanda yake rawa akan macizai, saboda yadda ya Yaman take kabilu ne, wani lokacin sai ya koma sai ya janyo wata kabila ya zamanto da ita ake a bata kuɗi, a bata abubuwa da dama, a kuma wofantar da wasu. Can kuma daga baya kuma bayan wani lokaci kuma kawai kuma sai ga wannan kabilar ƙarfin ta yawa, ya kamata a ma rage mata ƙarfi.
Sai watsi da ita ya kuma rungumo wata wacce wataƙila makiyarta ce, abokiyar gabar ta ce, sai ya riƙe ta ya kuma ba ta ƙarfi, ya ba ta dama, a kuma kalmashe ƙarfin wancan kabilar. Haka haka dai. To haka irin wannan mulkin yake. To haka to shi ma kuma ya zo yi wannan. Bayan ya zamanto har a lokacin Muhammad ya ma ba su dama har sun shiga zaɓe ma, har shi wannan Hussein ɗin ma ya ma ci ma ya ma zama ma ɗan majalisa wanda yake wakiltar wannan ƙungiya a majalisar ƙasa. Bayan 11 September, ƙungiyar Ansarullah, wacce ita ce ƙungiyar Al-Houthiyun kenan wanda a yau muke yawan jinta, suka yanzu daman can akwai wani take wanda suke yi daman kullum duk bayan sallah suna yin wannan taken kan cewa suna wani take. To bayan 11 September to kuma sai suka riki wani sabon take wanda suke kiran mutuwa ga Amerika da kuma Yahuda. Zaka ji suna yi almautu li Amurka, almautu li Isra'il, allanatu alal Yahud, an-nasru lil Islam, haka da irin wannan taken. A wannan lokacin ne suka riƙe shi. Bayan kowace sallah sai sun tashi sun karanta wannan take. A 2004 kuma suka shiga rikici da gwamnatin Yaman bayan kama musu wasu mutane 700. Daga nan kuma yaƙi ya fara tsakaninsu da gwamnatin Yaman, wanda a wannan shekarar aka kashe shugaban tafiyar, wato Hussein dan Badruddin Al-Houthi kenan. Daga nan kuma babansa kuma sai mai gurbinsa. Tsakanin 2004 zuwa 2010 an samu yaƙi har guda shida tsakaninsu da gwamnatin Yaman. A kuma 2008 suka mamaye wani dutse a garin Jazan. Garin Jazan gari ne yana nan tsakanin iyaka da Saudiya da Yaman, wanda hakan ya sa kuma suka kuma shiga yaƙi da kuma husuma da ita Saudiya. Kuma daman can suna yi wa kallon Saudiya, suna mata kallon ƙasar Wahabiyawa, domin su daman tun da ka kasance wasu suna tare da Iran, kuma sannan kuma ko ma ba Iran din ma suna mata kallon barazana, saboda galibi 'yan sunna ɗin nan, wanda tasirin sunna ɗin nan wanda ya ƙoƙari ya mamaye yanki Zaidiyar Yaman ɗin, duk daga can ya fito. To kaga ko duk daga can yake daman, to dole za su mata kallon abokiyar gaba. Bannan tana ma kuma ma haɗe wasu da Iran ma zai sa masu mata kallon kamar wata kafirar ƙasa. Ita kuma Saudiya kuma a lokacin fa tana musu kallon kamar irin yaran Iran ne, kuma sannan kuma za su kuma barazana ce a ce kuma suna kan iyakarta. Haka ita Saudiya ita ya ƙasa take ta sura ta siyasa, yayin da su kuma suke kuma yakarta kuma ta abin da ya shafi ɓangaren addini da kuma siyasa. Ma'ana su ba iya siyasa suka ɗauki abin ba, sun ɗauki abin a matsayin addini ne. A kuma 2010 kuma shi wannan Badruddin al-Houthi din ya rasu sakamakon rashin lafiya. Amma ƙungiyar Al-Qaeda, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin jihadi, suna ganin cewa su suna faɗin cewa su ne suka kashe shi. Ba dai a dai san menene hakikanin ba dai, su suna cewa su suka kashe shi, su kuma waɗancan suna cewa kuma a mutuwa yayi. Bayan mutuwarsa sai ɗansa, sai ƙanin Hussein kenan, ɗan Badruddin kenan, wanda shine yanzu shugaban su, Abdul Malik. Shine za a gan shi wani matashi yaro, ko sakandare ma bai ma gama ba, ina gama kuna ko sakandare ne ko firamare ne ma bai ma gama ba, wanda yanzu shine shugaban su, shine yanzu ya magaje su. Kuma ya tasirantu sosai da Hassan Nasrallah, shugaban Hezbollah wanda ya mutu, wanda in mutum yana kallon jawabansa ma zai ga kusan kamar irin kwaikwayon Hassan Nasrallah ma yake a magana da kuma salon magana, har da ɗaga hannu da yadda yake murya, komai dai a komai kamar wani photocopy ne na wannan. Shekara ta 2011, yayin da aka yi guguwar, yayin da aka yi juyin juya hali wanda ake kiran shi da Arab Spring, Rabiul Arabi, hakan ya sa ƙasashen Laraba a lokacin duk ya zama wasu gwamnatoci waɗanda ba taɓa tunanin za su kife ba sun kife. Gwamnatin Tunisia, gwamnatin Masar a lokacin, gwamnatin Libya a lokacin, haka aka zo ƙasashen Syria da Lebanon, Syria da Yemen da wasu ƙasashe a lokacin duk ya zama sun kama da wuta akan ana so a samu sauyi sakamakon mulkin kama karya haka da a lokacin da ake. To sai zaman to nan ma kuma Yaman ma ita ma kuma ta ma tasirantu da wannan, wanda hakan yasa ƙasashen Gulf a lokacin, musamman ma ita Saudiya din, ta ga abin barazana ce a gare ta, musamman ma a Yaman, Yaman makociyarta ce, kuma idan abin yayi kyau kuma zai iya bata matsala. To shine kuma sai ta maza maza a lokacin aka shiga aka dakila abin da sunan cewa to shikenan a haɗu a zo a yi maslaha. To wannan haɗuwar a zo a yi maslaha, to sai zaman to kuma kamar an kashe abin a ciki, kuma aka kuma gayyaci har da Houthiyun su ma din su zo an ba su wakilci, wanda yin hakan da yayi to kuma sai zaman to kuma kamar an ƙara musu ƙarfi kenan, an kuma ba su ƙarfi da kuma dama a siyasance kenan. A gefe guda kuma sai aka ce kuma shikenan shi Ali Abdullah Saleh ya sauka daga kan mulki, za a ba shi kariya kuma za a cika mai account ɗinsa da kuɗi. Mataimakinsa wannan Hadi Abdurrabu Mansur Hadi, idan ban manta sunan shi ba, a lokacin shi ne zai zama shugaba. Daga baya kuma 2015 kuma sai zama to kuma sun haɗa kai tsakanin Houthiyun da kuma ƙasashen Gulf, waɗanda su ne da su Saudiya ɗin da sauransu, da kuma Ali Abdullah Saleh, sabon tsohon shugaban ƙasar, akan ya kamata akan a yaƙi ƙungiyar jama'ar, ko kuma kace jam'iyyar Al-Islah, wacce ƙungiya ce, jam'iyya ce wacce kusan za a iya cewa kusan kamar irin photocopy ne, ko kuma kace kamar ita ce kamar irin Ikhwanul Muslimun, ƙungiyar Ikhwanul Muslimun a nan Yaman, masu ra'ayin musulunci a siyasa. To Hakan sai ta sa to kuma su kuma da yake suna musu kallon barazana, su ƙasashen Laraba suna musu kallon barazana. To hakan sai ta sa to su kuma kawai kuma sai aka haɗu da su Houthiyun ɗin da Abdullah Saleh ɗin. A lokacin sojoji suna hannunsa, da yawa daga cikin sojojin ƙasar suna hannunsa a lokacin, tare da cewa ya bar mulki, amma kuma yana da tasiri sosai a sojojin ƙasar. Haka aka haɗa kai a lokacin akan cewa irin su ake kamar irin a yi wani juyin mulki ta yadda su waɗancan ɗin su za a yi wani motsi ta yadda su al-islah ɗin su kuma za su yi kamar irin za su yi nuna kamar irin za su nuna tirjiya. Daga nan kuma sai a samu dama kuma da aka kakkashe su, a yi musu kace-kace, a fatattaka su, kamar irin yadda aka yi wa 'yan al-ikhwanul muslimun a nan Yaman, a nan Masar. To sai dai kuma su kuma da kuma suka kuma fuskanci shirin kawai da aka zo shiga garin Yaman, to kuma su sai suka janye daga garin Yaman. Dan a lokacin an yi zaɓe, sai zaman to suna da ƙarfi a siyasar ƙasa. To da aka zo aka shigo garin Sana'a, to kuma kawai su kuma sai suka janye, ba su shiga yaƙin ba. To shi kuma Al-Houthi daman can shi kuma yana da tasa ajandar, ba wai ajandar waɗancan ɗin kawai yake bi, kawai irin maslaha ce da a wajen yakar waɗancan. Da aka yi haka, to kuma kawai kuma sai kama garin Sana'a ɗin. Su kuma kawai su kuma bayan an haka, to kuma kawai kafin su ankara kuma sai suka ga cewa gashi sun kori al-islah, amma kuma ga kuma Houthi kuma ya kuma zo ya kuma kankame komai, gashi kuma da kuma goyon bayan Iran, wanda shi ma wannan barazana ce sosai. Wannan hakan kuma sai ta sa kuma suka kuma shiga kuma yaƙi tsakanin su, wanda ina ga 2017 ne a lokacin, a 2015 ƙasar Saudiya a lokacin kuma ta zo ta ma launching ɗin wani yaƙi akan Yaman, wanda yaƙin ƙarshe kuma dai ya zamanto ma dai ya ma zamanto ma dai kawai ma kusan ma kamar ma bango ake bugu, saboda yaƙin an kasa cimma abin da ake so a wannan, saboda shi yaƙi a Yaman yana da wahala sosai. Yana da wahala saboda yanayin ƙasar Yaman ɗin, ƙasa ce kamar wata Afghanistan, ga duwatsu, ga wuyar sha'ani, ga kuma mutanenta. Sannan kuma na biyu kuma ba su da sojojin waɗanda za su shiga a ƙasa a lokacin. Kuma yaƙi kuma idan a sama ka ce za ka yi, to kuma wannan ko shekara nawa za ka mai ma ba za ka iya cin sa ba in dai a sama za ka, dole sai ka sauko ƙasa. To ba su da waɗanda za su iya shiga ƙasa ɗin. Haka dai aka yi ta yi, kuma ƙarshe ma yaƙin ma kuma sai ya hargitse sakamakon ƙasashen da suka shigo ake yaƙin tare da su, Saudiya da Imarat, musamman ma Imarat ita sai kasance kuma kowace da ta ajandar. Kuma abin da haka dai yana dai da dai faɗi dai, sai zaman to dai an dai waye gari dai arewacin ƙasar yana hannun Houthiyun, wanda a yau su ne har a yau ana nan suna nan suna mulki. Kuma ƙarshe dai daga baya bayan yaƙi yaƙi ci yaƙi cinyewa da su da Saudiya, kuma sai aka kafa, sai zamanto kuma an samar da kamar irin an samu kamar irin yarjejeniya ta tsagaita wuta da kuma tsakaninsu da Saudiya. Amma har yau suna kai hare-hare a nan yankin, a nan Isra'ila, tunda duk tare suke da Iran. Kuma wani abu ga ƙasar Yaman shine kusan dukkanin 'yan yankin ƙasar Yaman ɗin sun ijma'i gaba ɗayan su, ko mutan tirancin mutum a ƙasar, to kuma dai zaka ga dai yana dai da ƙiyayya ga Yahuda. To shi yasa wannan ya taimaka ma wajen su yadda kaga Houthiyun ma a yau ma sun dage ma suna ta kai hare-hare, bayan yanzu kasancewar sauran duk sun ma tsaya. Da ai an samu masu taimaka musu daga Iraki, masu taimaka 'yan Falastin daga Iraki, daga ita kanta Iran ɗin, daga Lebanon da wannan. To amma yanzu kusan duk sun tsaya, yanzu Houthiyun ne kawai suke kai. Waɗannan su ne dai a Zaidiya dai a dai taƙaice a tarihinsu. Za mu ga cewa ƙungiya ce tsohuwa, ta fara ne tun lokacin daular Umayya, kuma har yanzu akwai su, amma kuma yanzu da yawan su shi'anci ya shige su, shi'a Ithna Ashariya sun shige su, ko da dai har yanzu akwai malaman su kuma akwai makarantun su, amma dai kuma yanzu ba su da yawa. Wannan shine game da aƙidun Zaidiya. Za a iya cewa, ko kuma ka ce kafin nan ma Zaidiya, kusan a cikin Zaidiyar akwai Aljarudiya. Ita Aljarudiya mabiyan wani mutumi da ake kiran shi da Abul Jarud, Ziyad ibn Abi Ziyad, wanda kusan shi a cikin Zaidiyar kusan shi yafi kusanci ga Ithna Ashariya, wanda su Al-Huthiyun yan Jarudiya ne. Al-Huthiyun a cikin Zaidiya yan Jarudiya ne. To shi yasa wannan hakan ta sa kuma sai zamanto an iya Ithna Ashariya din sun iya jan su sosai. Akwai Sulaimaniya, akwai irin su Al-Yaqubiya da kuma sauransu. A gidan Zaidiya su suna kusan a abin da ya shafi harkar aqida, siffofin Allah da kuma kaddara da kuma wanda ya aikata kabira da makamancin haka, wannan kusan mazhabin su da Mu'tazila, wanda game da zatin Allah, siffofin Allah, da suna kore siffofin Allah ne. Game kuma da abin da ya shafi kadar kuma kaddara kuma suna kore kaddara. Game da abin da ya shafi kuma wanda ya aikata alkabira, ma'ana babban zunubi, suna ganin shi cewa shi yana manzila ne bainal manzilatayn, ma'ana yana mataki ne tsakanin matakai guda biyu, shi ba mumini ba, ba kuma kafiri ba. Idan ya je duniya, idan ya je lahira kuma yana wuta har abada. Wannan aqida ce ta Mu'tazila, za mu zo za mu yi magana akan su. Haka nan kuma a ɓangaren imama kuma suna ganin cewa suna ganin halaccin, suna ganin cewa ai halal, ya halatta a samu wani ya zama imami matuƙar idan ya kasance a cikin zuriyar Fadima yake. Sabanin sauran ƙungiyoyin, sauran ƙungiyar kamar irin Ithna Ashariya da wannan, za ku ga kusan dan an taƙaice imamin ne a iya 'ya'yan Al-Hussein kawai, amma 'ya'yan Al-Hassan ma ba ma a lissafin su, ba ma a lissafin su.
A cikin 'ya'yan Al-Hasan ɗin ma kuma za ku ga wasu 'yan tsirari ake zaɓa. Misali bayan, afwan, 'ya'yan Al-Hussein ɗin, sai ka ji misali bayan Al-Hussein ɗin sai ce iya ɗansa ne kawai Zainul Abidin, ƙaninsa ko sauran 'yan uwansa ba a lissafin su. Idan aka zo 'ya'yan Zainul Abidin kuma sai ce iya Al-Baqir ne kawai. Haka dai, haka dai har dai a je ƙasa. Su kuma ba sa ganin haka, su kuma gani suke kuma kowa ma ya halatta ma ya ma zama imami, sawa'an ko daga zuriyar Al-Hasan ne ko kuma zuriyar Al-Hussein ne. Sannan kuma su a wurin su kuma suna ganin cewa ita imama ba wai nassi bace ba wanda ake saukarwa daga sama a ce wane ne imami, ko kuma idan imami zai mutu sai ya nassi ya ce wane ne imami bayana. Su suna ganin cewa kawai abin da ake shine a harka ce ta shawara. Na haka ba sharaɗi ba ne ba sai imamin da ya gabata ba sai ya nuni ga wani ya ce shi shine imami, ma'ana ba gadanta ake ba kenan kamar saura. Na haka su kawai idan aka haɗu aka idan wani ya mutu, wasu mutane Zaidiya suka haɗu suka yi shawara cewa wannan ne ya kamata ya zama imami, to shi kenan. Saɓanin Isna a Shari'a waɗanda su kuma ba haka ba ne ba da sauran shi amma gaba ɗaya. Haka nan kuma su suna ganin cewa kuma ya halatta a samu imami sama da guda ɗaya a kuma wurare daban-daban. Ma'ana saɓanin Shi'a Isna a Shari'a suna ganin cewa a duniya imami ɗaya ake samu, bayan nan kuma ba za a samu wani ba kuma sai idan ya mutu wani sai ya zo. Su kuma suna ganin cewa a'a, ba laifi, za a iya samu imami guda biyu, ɗaya a nan ɗaya a can, kamar yadda muka gani a tarihin da na ambata, an samu wani a Yaman, an kuma samu kuma wani a can wajejen Iraki da makamancin haka. Haka nan an samu wani a can wajejen su Maghrib da makamancin haka. Sannan kuma su suna ganin cewa ya halatta wani ya zama shugaba, wani ya zama shugaba, alhalin akwai wanda ya fi shi falala, wanda ta haka ne ya zamanto suka halatta khalifancin Umar da khalifancin Abubakar da Umar da Uthman, tare da cewa suna ganin cewa Aliyu ya fi su falala, amma kuma suna ganin cewa ba komai da ba shugabancin nasu ba wata matsala bace ba, shi yasa su ba sa kafirta su, ba sa kuma ba sa wannan ɗinsu. Sannan kuma suna saɓani da shi a abin da ya shafi auren mutu'a, suna ma inkarin sa sosai. Sannan kuma suna kuma ittifaki kuma ga Shi'a Ithna Ashariya game da zakatul khums, wato 1/5 ɗin dukiyar mutum, mutum ya ɗauka ya ba imami. Haka nan kuma abin da ya shafi ibadat irin su sallah, su azumi, su wannan kusan gaskiya kusan galibi sun yi ittifaki da Ahlus Sunna da yawa a wannan, tunda kamar yadda na faɗa sun tasirantu da al-Ahnaf, sun tasirantu da al-Ahnaf wato Hanafiya. To sai zamanto kuma da yawan su zaka ga mazhabar tasu ma kusan ma kamar ma Hanafiya ce. Amma akwai inda suka saba dai da Ahlus Sunna abin da ya shafi wasu furu'a wanda kusan ba su da yawa, furu'ar da suka saba da su, kamar abin da ya shafi sallar jana'iza. A wurin su sallar jana'iza takbira guda biyar ake, ba huɗu ba. Haka nan kuma su a wajen sallah kuma suna sakin hannunsu ne, ma'ana ba sa yin qabdu, kamar abin da ake kira qabdu, sadali suke. Sannan kuma suna kuma ganin cewa salatu tarawih a matsayin a zo a yi sallar tarawih a jam'i wannan biɗa ce. Haka nan kuma suna kuma ganin cewa kuma haka nan kuma suna da aƙidar cewa wajen kiran sallah ya kamata bayan an ce hayya ala salah ya kamata a sa da hayya ala khairil amal, wanda wannan duk Shi'a duk suna da wannan aƙidar. Duk inda masallatan su suke, in ka je zaka je idan suka yi kiran sallah to kuma zaka je suna faɗin hayya ala khairil amal. Haka nan kuma suna kuma ganin cewa kuma suna kuma ganin haramcin, suna ƙin sallah a bayan wanda yake fajiri ne, ma'ana duk wanda suke ganin cewa mutum manza ne, wannan ba sa yin sallah, ba sa sallah a bayan shi. Wannan kusan ɗaya ne, wasu ne daga cikin bambance bambance ko kuma kace bambance bambance da yake tsakanin su da Ahlus Sunna. Su ma bayan nan Zaidiya kuma suna da aƙidar cewa suna da ganin cewa babin ijtihadi a buɗe yake, ma'ana za a iya duk wanda ya cancanta yana da zai iya ijtihadi to zai iya yi matuƙar yana da ilimi. Shi yasa a cikin sa aka samu mujtahidai irin Ibn al-Wazir, malami ne daga cikin malaman Zaidiya, irin su Ash-Shawkani, kaga shi malami ne daga cikin malaman Zaidiya, da wanda daga baya kuma suka kuma koma tafarkin Ahlus Sunna. Duk wannan yana nuna maka sassauci da kuma yadda suke da kusanci da Ahlus Sunna. Haka nan suna da aqidar cewa wajibi ne a yau shugaban da yake azzalimi tawaye, sannan kuma kada kuma a kuskura a mai biyayya, wanda wannan sun bambanta da Ahlus Sunna, tunda ai Ahlus Sunna suna ganin cewa shugaba in dai zalunci ne matsalar sa, to kuma to abin da ya kamata a yi shine a yi haƙuri da zaluncin nasa, kada a ce za mai bore, saboda watakila wurin yi mai bore din kuma za a iya haifar da wata mafsada, wata matsala wacce kusa za ta iya zamantowa ta mafi ta ma kuma wacce da ake ciki idan zalunci ne matsalarsa. In kuma kafirci ne to shine wannan wajibi a mai, in kuma an kuma kasa kawar da shi to kuma nan kuma sai a sanya za a yi dai a dai san yadda dai za a yi, ko kuma a mai hijira ma a ƙyale shi. Wannan in kuma adali ne wannan haramun ne kai tsaye. Wannan shine mazhabin Ahlus Sunna. To su kuma a wurin su kuma Zalimi azzalimi, shugaba azzalimi wanda zalunci ne kawai matsalarsa. Idan ana magana zalunci a nan, ba ana magana ba ne ba akan ai irin kamar irin waɗanda yau ake ganin wasu dan yau wasu ma da ma yau ma ba hukuncin zalunci zaka samu su, hukuncin kafirci zaka samu su, irin wasu shugabanni kamar irin su Bashar ɗin nan da ake labarin sa wanda kwanan nan ya tafi, shi wannan kusan ma ba za ka sa shi a matsayin musulmi ba. Irin wannan zalunci irin kamar irin ya kasance irin ko irin yana dai sallah, yana zakka, yana abubuwan kila ma har jihadi ma yana yi, amma kuma ya kasance kuma yana kuma daddanne haƙƙin mutane, yana danne su, yana zalunta su, yana yi wa wasu ƙwace, yana cinye dukiyar wasu, irin dai wannan, wanda hakan ta sa shi Zaid ibn Ali din ma ya mayo Hisham ibn Abdul Malik tawaye, wanda kaga shi a wancan lokacin Hisham ibn Abdul Malik a lokacin daular Umayya ta kai ganiyarta, za ka iya cewa kusan daular Umayya kafa ta ɗaya yana kudancin Faransa, ɗaya kuma yana kuma kan iyakar China. Kaga iyakar faɗi kenan, akwai jihadi, akwai shari'a, akwai mene, amma kuma duk da haka yana zalunci. To su so irin wannan zaluncin, irin wannan zaluncin ake magana. To su sun kasance su suna ganin su Ahlus sunna kuma kaga ba sa ganin haka, suna ganin cewa ayi haƙuri, ayi haƙuri har sai lokacin da Allah zai kawo wannan. So wannan shine kusan aƙidin su Zaidiya din. Su Zaidiya din za a iya cewa kamar yadda muka faɗa suna da ɗan dama dama a cikin Shi'a, kusan su ne mafi kusancin Shi'a a cikin Ahlus Sunna, su ne kusan mafi kusancin Shi'a a cikin Ahlus Sunna. A yau akwai abin da na manta ban faɗa ba, shine ba sa ganin ismar a'imma, ma'ana su a wurin su a'imma ba masumai ba ne ba, kamar yadda Shi'a Isna Ashariya suke da shi, wanda wannan aƙida ce kusan rukuni ce daga cikin rukunan aƙidin Shi'a, sauran shi aƙidin Shi'o'i. Amma su suna ganin cewa a'imma ba masumai ba ne ba, za su iya kuskure, za su iya kuskure, za su iya ba daidai ba. Haka nan ko ba su da guluwi sosai wajen ɗaukaka a'immarsu. Sauran ƙungiyoyin Shi'a zaka ga suna ɗaukar a'immarsu a matsayin wasu alloli, suna ba su ayyukan Allah ma, wasu ma su ma ce masu ne Allah gaba ɗaya, kamar yadda muka yi a baya. To amma kuma su ba su da wannan, su suna da ɗan sassauci gaskiya, ba su da wannan. Akwai kuma masu kuma ganin cewa kuma ismar ma idan akwai ta to kuma iya ta mutum huɗu ce kawai, Aliyu da Fatima da Alhassan da Alhussein radiyallahu su kaɗai ne masu mai, sauran kuma duk wanda zai zo bayan su kuma koda daga zuriyar suke to ba masu ba ne ba. Haka nan ba su da aqidar Mahdi, cewa Mahdi al-Muntazar, su ba su da wannan aqidar. Sabanin Shi'a wanda su suna da wannan aqidar cewa Mahdi akwai wani zuriyar, akwai Mahdi ya ɓuya zai bayyana nan da ƙarshen zamani, tun lokacin tun shekara ta 260 ya ɓuya kuma har yanzu zai kuma sannan zai bayyana. Ahlus sunna ma su ma suna da aqidar Mahdi, amma kuma ba irin ta Shi'a ba. To su kwata-kwata ma ba su ma da wata aqidar Mahdi. So wannan shine dai masadirul istidlal, ma'ana abin da suke kafa hujja da shi addinin su. Zaka iya cewa na farko shine littafin Allah, sai kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma kiyasi, wanda a ƙarƙashin kiyasi ne suke da al-istihsan da kuma al-masalihul mursala, sannan kuma hankali ya zo. Shi hankalin nan kusan sun samo shi ne sakamakon tasirantuwa da suka yi da abin da ya shafi da Mu'tazila. Hakan ne yasa kuma kamar yadda na faɗa aka samu wasu daga cikin manyan malamai daga cikin su wanda daga baya suka zamanto daga Ahlus Sunna, saboda suna da kusanci da aqidar Ahlus Sunna din, kamar Ibn al-Wazir da Ibn al-Amir da kuma Ash-Shawkani. Wannan shine a taƙaice game da Az-Zaidiyya. A ina Az-Zaidiyya suke a yau? Za mu iya cewa Zaidiyya a yau kusan yau sun fi takaituwa ne abin da ya shafi Yaman. Yaman a yau gaskiya dai ba a Yaman ma ba dai bana tsammanin akwai su, amma dai a da sun yi tashi sosai a da. A da kaga sun kafa daula a nan irin wuraren su Iran da kuma irin wuraren su Iraq. Haka nan kuma sun kuma kafa kuma daula a wuraren irin su Hijaz da ko Masar da dai wasu wurare. Amma dai yanzu galibi gaskiya mafi aksari dai a nan Yaman suke yanzu. In ba a Yaman ma ba za ka same su ba. Kuma yanzu kamar yadda na faɗa sun ma ragu da yawa, domin da yawansu an kwashe su zuwa ga Shi'anci. Daular Iran ta kwashe su zuwa ga Shi'anci, don haka da yawansu wasu sun zama 'yan Shi'a, waɗanda suka rage akan aƙidar Zaidiyar kusan ba su da yawa. Da wannan za mu ce wannan shine dai a taƙaice game da Zaidiya. Da wannan za mu ce mun gama magana akan ƙungiyoyin Shi'a waɗanda muke da su a wannan zamanin, waɗanda dama mun faɗa mun ce guda huɗu ne waɗanda suka rage, wanda su ne muke da su a wannan zamanin. A zama na gaba insha Allahu za mu ɗauki wata ƙungiya sabuwa wacce muke da ita a wannan zamanin. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.